Yadda za ku siyi data 10 gig a kan ₦50 kacal a layinku na MTN. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan channel na mai albarka na Hikima TV. Ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa, kuma ku yi like akan wannan bidiyo. Mun gode. A cikin wannan bidiyon, insha Allahu, zan nuna mana wata hanya wacce za ku sayi datar guda 10,000 akan ₦50 kacal. Kamar dai yadda na san wasu daga cikinku za su iya ganin ire-iren waɗannan tallar data wanda ake sayar da data akan ₦50, ai ake sayar da data 10 gig, wasu suna sayar da ita akan ₦500, wasu 700, wasu har 1000 ma suna sayarwa. To wannan wata ɓoyayyiyar hanya ce wanda a yanzu muka gano da wannan hanyar, kuma insha Allahu za mu nuna muku ita ta yadda kuma za ku iya siyan datar akan ₦50 kacal 10 gig, ko ku siya ko kuma ku sayar, ya danganta da yanayin yadda ku yi amfani da ita. To ba tare da ɓata lokaci ba, da farko dai dole ya kasance kana tsarin Beta Talk, wato MTN ya kasance kana tsarin Beta Talk. Dole layin naka sai yana kan tsarin Beta Talk, sannan za ka samu damar da za ka samu wannan garaɓasa na data 10 gig akan ₦50 kacal. Bayan layin naka ya kasance yana Beta Talk, kuma ya kasance kana da account na banki na Wema Bank, Alert by Wema ko kuma FCMB. Amma idan baka da ɗaya daga cikin waɗannan bankunan, to za ka iya duba ƙasan wannan bidiyo, akwai link na application Wema Bank, sai ka buɗe shi domin yana da sauƙin buɗewa. Wanda zan nuna muku yadda za ku buɗe in domin ku buɗe shi shine zai ba da dama ku samu wannan data 10 gig akan ₦50, ko ku yi amfani da ita ko kuma ku sayar. Kuma za ku iya sayan ta ƙasa da haka ko kuma sama da haka ma, ya danganta. To da farko dai dole layin naku ya kasance yana kan tsarin Beta Talk. Layin naku MTN kenan. Domin mayar da tsarin Beta Talk, za ku danna *123, sai ku danna hash, sai ku yi calling. Da kun yi calling, zai kawo muku zaɓi kamar yadda kuke gani, sai ku zaɓi inda aka rubuta traffic plan na biyu kenan kamar yadda kuke gani, sai ku yi reply da 2. Bayan kun yi reply da 2, daga nan zai kawo muku tsare-tsare a ciki. To gashi nan Beta Talk, sai ku yi reply da 1, ko kuma kai tsaye ma ku yi *123*2*1# sai ku yi calling. Wannan shine yadda aka mayar da koma layin ka tsarin Beta Talk. Domin kuwa samun wannan datan dole sai yana kan tsarin Beta Talk, kuma wanda zaka tura ma shi ma dole layin nasa sai yana kan tsarin Beta Talk. To yanzu akwai link ɗin da za ku buɗe shi wannan application wanda zai baku daman sayan datan, sannan kuma account ne, banki ne na Alert by Wema, wato bankin Wema Bank. Idan kuma already kuna da shi, shikenan, sai ku sa kuɗi a cikinsa, sai ku ga yadda za a yi. Yanzu kafin nan za mu shiga cikinsa domin ku ga yadda ake rijistan da shi. Da farko za ku shiga get started ne. Idan baka da shi wannan application, sai ka shiga get started. Bayan ka shiga, zai kawo maka rubutu kamar haka, sai ka danna. Daga nan zai nuna process, sai ka shiga inda aka rubuta process ɗin nan. To daga nan zai kawo ka sa number waya, sai ka sanya number wayarka. Zai kawo ka sa email address, sai ka sanya email address, sai kuma ka danna process. Daga nan zai kawo maka wajen da za ka sanya BVN ɗinka da kuma ɗaukan hoto, sai ka ɗauka. Baya da nan sai a duba akwai inda zai sa ma referral code. Wajen referral code sai ka sa wannan lambobi da kuke ganin su akan screen ɗin nan. Ku tabbatar kun sa wannan referral code ɗin domin ku samu damar wucewa. To daga nan bayan kun kammala register, su tura muku da confirmation a email ɗinku, sai ku yi confirmation, wanda daga nan bayan kun kammala shi kenan. Yanzu ba zan je har ƙarshe yanda za ku yi register ba, kasancewa ni ina da account a kai, ko BVN ɗaya account ɗaya ake da ita, shi yasa. Amma rajistan ba wahala kamar yadda kuka gani, da ka shiga nan kana wuce nan sai dai ya kai ka wurin da aka sa BVN da kuma hoto. Daga nan sai wajen da aka sa referral code, wanda shine za ku ga wannan code ɗin da yake kan screen ɗin nan, sai ku ɗau sai ku sa shi a wajen. To bayan kun kammala rajistan naku, sai ku dawo ku yi login, wato wajen login kenan, sai ku zo ku yi login, ko kuma already zai wuce da ku cikin shafin wanda za ku ɗan jira shi ne har sai ya buɗe. To za ku ga account number ku a nan wurin, a nan za ku ga account number ku, sai ku yi copy na wannan account number taku, sai ku je ku sa adadin kuɗin da kuke so ku siyi datar. Misali in kuna so ku siyi 10 gig a ₦50 ne, to za ku sa ₦50. In sama da haka ne, ya danganta, za ku sa da iya adadin kuɗin da kuke so, daga 100, 200, abin da ya sama. To bayan ka tabbatar da kuɗi a cikin account ɗin naka kamar yadda kake gani, kuma dama ka riga ka yi verified, to kawai sai ka zo nan da aka rubuta buy airtime and data nan kenan, data and airtime and data nan kenan, sai ka shiga. Da zarar ka shiga wurin, zai kawo maka zaɓi kamar nan, akwai buy airtime, akwai kuma buy data. Sai kawai ku shiga buy data, buy airtime ɗin nan. To da kun shigo nan inda aka rubuta phone number, sai ku sa number wayar da kuke so a turo muku da wannan datar kenan. A nan za ku sa wannan datar, za ku sa Lambar da za a turo muku datar, amma dole lambar ta kasance akan tsarin Beta Talk. Sai ku sa lambar kamar haka, sai ku zaɓi network MTN tunda MTN ce. Abin da yasa ake tura a Beta Talk shine Beta Talk suna da wani tsari wanda idan kai recharging na ko nawa ne za su ba da data 200. Idan ka sa 100 za su ba da data 200, idan ka sa 50 za su ba da data 200, idan ka sa 500 ma lokaci ɗaya za su ba da data 200. Duk wani recharging da kai dai suna ba da data 200. To ta haka ne ake wannan dabaran, sai a sanya wani naira, naira ɗaya kawai za a sa sai su ba da data 200. Ko naira ɗaya ka sa, data 200 za su ba da. In ka sa naira 2, data zai zama 400 kenan. To haka ake yi, sai a dinga tura amount ɗin da ake so. Da an tara misali kowane wani naira akwai suna ba da data 200. Kun ga idan kai sau 50 ya zama 10,000 kenan. Idan ka yi sau 100 ya zama 20,000 kenan. To shine ake sa lambar. Idan kun sa nan kuma wajen amount sai kawai ku sa amount ɗinku. Kun ga kun sa 1 naira. Idan kun sa 1 naira sai kawai ku danna next. Daga nan sai ya kawo ku sa pin. Dama already an yi register, kun zaɓi pin, sai ku zaɓi pin ɗin naku sai ku sa shi. Da kun sa kawai sai ku danna nan inda aka rubuta confirm, sai ku danna. Da kun danna zai kawo muku wannan rubutu. To yanzu haka za su turo da katin naira 1 akan wannan layin, sai ku yi haka. Shikenan, yanzu haka za su tura. Kun ga ga saƙo nan ya zo. Idan muka sake komawa sai mu sake shiga wajen kamar dai yadda muka yi a farko, sai mu sanya lambar, sai mu ƙara sa amount 1 naira, sai mu danna next. Da mun danna to insha Allahu za mu ga sun tura mana da shi wannan katin na 1 naira. Kuma da zarar katin ya shiga a tsarin Beta Talk za a baka naira, za a baka data 200. Da haka sai ka zo ka yi checking balance. Yanda ake duba kati kuɗi a layi shine yanda za ka ga data. To yanzu gashi nan na turo naira 3 ya kama data 600, gashi nan bonus data 600. Kun ga kenan idan na turo sau 50 ina da 10 gig kenan. To wannan hanyar ita ce za ka bi ka shiga ta wannan application ka turo akan line nan naka na Beta Talk, ka turo sau 50. Da ka turo kaga ya kama 10 gig kenan. To idan siyar shi ma za ka yi, idan wani za ka turawa da dai sauransu sai ka yi. Amma kuma ba wai sai wannan Alert by Wema ko FCMB ba, duk wani banki in dai har yana tura, suna bari ana tura wani naira, to za ka yi amfani da shi ka tara wannan data. Kawai dai line ya kasance kana tsarin Beta Talk. To yanzu sai ka yi ta turawa kamar dai yanda kake gani, haka za ka yi ta yi kana turawa kamar haka. Sai ka tura sau 50, adadin kuɗin da kake da shi dai ko adadin yanda kake so ka yi. To kun ga wannan hanya ce da mutum zai samu data 10 gig a cikin sauƙi kenan. Sai a yi ƙoƙari sai a yi, sannan kuma sai a yi sharing domin wasu yi. Kasancewar wannan datar wasu suna yin amfani da ita wajen sayarwa akan 10 gig, wasu suna amfani da ita wajen sayarwa akan 10 gig akan naira 500, wasu 700, wasu ya danganta dai da yanayin yanda suka gana. To kuma idan kun yi wannan za ku iya siya ku yi amfani da ita ko kuma ku sayarwa wanda suke buƙata kafin su gano wannan hanyar su rufe ta, sai a yi ƙoƙari a yi amfani da ita. Za ku dinga turawa ne har tsawon sau 50. Da haka yanzu zan dakatar da bidiyon sai na ɗan tuttura da yawa haka, sannan sai na nuna muku balance domin ku tabbatar da abin da nake faɗa, ku tabbatar yana ƙaruwa. Yawwa, to yanzu kamar yadda kuke gani na dakatar da bidiyon, na ɗan tuttura da yawa domin a tabbatar da haka. Yanzu zan sake turawa. Kamar yadda kuke gani za ka zaɓi network ɗinka a nan, sai ka zaɓi number layin, sai kuma ka danna next, sai ka zo nan sai ka sa pin ɗinka wanda ka sa lokacin da aka yi register, sai ka danna confirm. Daga nan za ta yi loading, sai kawai ka yi back ka sake dawowa. Idan za ka tura nan za ka danna. Saboda haka yanzu za mu fito domin mu duba. Na gaya muku number checking balance ita ce number da aka ga adadin data da suka baka. Da haka yanzu gashi nan idan kun ga da ɗazu na nuna muku muna da 6,000, yanzu gashi nan muna da 2,800. To haka za ka yi ta yi, ka yi ta yi. Idan ka tura sau 50, naira ɗaya ɗaya sau 50 ka tura kana da data 10 gig. Idan ka tura sau 100 kana da 20 gig, ya danganta. Idan sau 10 ka tura, idan koma sau nawa dai ka tura, ga adadin abin da aka yi. Kowane dai 1 naira yana making wannan 200 data. To wannan shine hanyar da ku siyi wannan data na 10 gig akan naira 50 kacal ba tare da wani wahala ba. To kada ku manta link ɗin application ɗin yana ƙasan wannan bidiyo, sai ku shiga ku yi rijista. Sannan kuma wajen yin rijista a tabbatar an sa wannan referral code ɗin na wanda yake kan screen. Sannan ko ba wai dole sai da wannan application ɗin ba, idan account ɗinka ko bankin ka yana amfani suna ba da daman ka tura naira 1, to za ka iya yi da shi, ba dole sai wannan ba. Masu FCMB yana yi, sannan kuma wannan Alert by Wema ɗin shi ma yana yi.
To ya danganta da wasu bankunan su ma ta iya ana transaction airtime na ₦1. Idan ana yi normal ne, kaga za ka iya yi. To ƙarshen wannan bidiyo kenan, da fatan an ji daɗinsa. Na gode, Allah ya ba mu sa'a.